Kare kansu daga faruwar abin da ya faru gare shi kada ya faru a kansu. Da kun ga wannan magana ta Ibn Kathir tana nuni akan cewa ana iya ebe kewa da wasu labarai da aka samu daga Bani Isra'ila. Wato kisar da muka ambata ta Bil'amu ɗan Ba'ura, wadda ta zo ta huskoki daban-daban, mun yi bayanin wannan kissa, tana cikin labaran Bani Isra'il, abinda ake kira Isra'iliyat. To amma duk da haka sashen wannan kissa ana ebe kewa da shi. Lallai za mu iya ebe kewa da cewa sunan wannan malami Bil'amu ne ɗan Ba'ura, tunda wannan kissa ta maimaitu a wurare daban-daban, ko malaman tafsiri daban-daban sun ambace ta. Daka alal aƙalla muna iya ebe kewa da cewa sunan wannan mutum da Allah ya ba mu kissarsa a cikin wannan ayoyi sunansa Bil'amu ɗan Ba'ura. Duk da labarin daga Isra'iliyat ne aka same shi, amma dai za mu iya ebe kewa da shi. Abu na farko kenan. Abu na biyu, cikin waɗannan labarai na wannan malami akwai abin da yake ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Kamar cewar da aka yi wai annabin Allah ne, daga baya ya suɓule daga annabta ya lalace. To wannan magana munkaran magana ce, magana ce mummuna, don jingina ma annabawa ko jingina ma wani annabi aibi ne. Annabawa ko kamar da muka faɗa a jiya, zaɓen Allah ne. Bai yiwa mutumin da Allah ya zaɓe shi don ya zama manzo ya dawo ya lalace. Abu na biyu, annaba ma'asumai ne. Duk annabin Allah, duk annabawan Allah, manzannin Allah, dukkan su ma'asumai ne. To bai yiwa a ce ga wani kuma annabi ya zo ya koma ya yi irin wannan ɗabi'a, ya yi irin wannan hali mai muni na lalacewa. Bai yiwuwa. Da haka malamai da yawa suka tabbatar da cewa wannan magana ƙarya ce, wannan magana magana ce munkara, magana ce abar kyama. Daga cikinsu akwai Almawardi, Imam Almawardi ya faɗi cewa wannan magana ba gaskiya ba ce, a ce wannan malami da ya lalace wai asalinsa wai annabi ne. Ya ce ina, ba zai taɓa yiwuwa ba. Faɗi wannan magana ma muni ne, illa ce. Haka Imam Al-Qurtubi a cikin tafsirinsa shi ma ya faɗi wannan, ya ce cewa wannan mutum wai annabi ne, ce ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne. To amma dai kissar lallai ana iya ebe kewa da ita cewa akwai wani malami cikin Bani Isra'ila wanda ake cewa Bil'amu ɗan Ba'ura, wanda lokacin da Allah ya aiki Bani Isra'ila su je garin da yake, garin Jabbariyawa, wanda Bani Isra'ila Allah ya umarce su ya ce masu udkhulu alaihimul bab, ku shiga garin, in kun shiga Allah zai taimake ku. Ƙarshe Bani Isra'ila suka tsorata, suka ce ma Annabi Musa inna fiha qauman jabbari, akwai jabbaran mutane majiya ƙarfi, mu kama za mu shiga ba. To wai lokacin da aka aiki Annabi Musa zuwa yaƙar wayannan mutane, to Bil'amu ɗan Ba'ura yana garin. Aka yi aka yi da shi, ya yi addu'a ya ƙi, har aka ci ƙarfinsa. Ko dai mutanen gari ne suka neme sa, ko sarkin gari ya neme shi, ƙarshe dai wai ya yi addu'a. To haka ɗin ne ya yi addu'a, kuma lallai wannan mutum Allah ya bashi ismullahi al'azam. To ina labarai duk da Isra'iliyat ne, amma malamai sun ce ana iya kewa da su. Mu dai san magana ba daga manzala ta zo ba, ƙwarai ba a samu wannan magana daga sahabban annabi ba da isnadi ingantacce. Magana ce ta Isra'iliyat, amma ana iya kewa da ita kamar da Ibn Kathir ya nuna anan. Wannan malami Allah ya sanar shi sunan shi al-A'zam, yana da ismul a'zam, ya kuma roki Allah da shi aka yi halakar da Annabi Musa. Har an ce a wata ruwaya wai wannan shine sanadiyar shiga ɗemuwa da Annabi Musa ya yi, wai addu'ar da ya yi ta zama sanadiyar Annabi Musa ya shiga cikin ɗemuwa tsawon shekara 40 da shi da Bani Isra'ila, wanda shi a cikin ɗemuwan ne ma ya rasu.
To wannan kissa dai kun je take, kissa ce daga Bani Isra'il, Isra'iliyat ne. Da aka tun jiya muka yi wannan bayani. Wa qawlu, cewar Allah madaukakin sarki, sa'a mathalan alqawmul ladhina kazzabu bi ayatina wa anfusuhum kanu yadhlimun, wa anfusuhum kanu yadhlimun. Misalin wa'annan mutane da suka karyata ayoyinmu yayi muni, sannan kuma kansu ne suka zalunta. Ya kulu ta'ala, ma'anar wannan aya Ibn Kathir ya ce Allah yana cewa sa'a mathalan mathalul qaumil ladhina kazzabu bi ayatina, misali irin misalin waɗanda suka karyata ayoyinmu yayi muni. Dan irin waɗannan masu irin wannan ɗabi'a suna daidai da karnuka, suna daidai da karnai. Ai sa'a mathaluhum an yushabbahu bil kilabi allati la himmata laha illa fi tahsili akalatin aw shahawatin. Wato waɗannan mutane misalin su yayi muni, domin misalin su yayi daidai da karnuka, yayi daidai da karnai, wanda karnai ba su da wata himma, ba su da wani guri, ba su da wata niyya, sai kawai ci da biyan buƙatar su ta shawa. Kare bai da wata manufa, bai da wata niyya, bai da wata himma, illa ya ci ya ƙoshi. In ya ci ya ƙoshi ya samu karya ya je biya buƙatar shi da ita. To wayannan mutane sai Allah ya ce haka misalin su yake. Don haka misali yayi muni. Faman kharaja an hayyizil ilmi wal huda, duk mutumin da ya fita daga ilimi da shari'ar da Allah ya bashi, Allah ya bashi ilimi ya shiryar da shi, amma kuma ya fice ya zara kanshi daga ilimi, daga aiki da ilimi, ya kuma bar shiryar da yake kai, wa aqbala ala shahwati nafsi, ya fuskanci shawar kanshi, ya koma ba ilimin ke gaban shi ba, biyan buƙata tai, shawar shi, biyan buƙatar shi da shawar shi, shi a gaban shi, wata ba hawa, ya bi son zuciyarsa, sara shabihan bil kalbi. To wannan mutum yana kama da kare, bai da bambanci da kare. Wa bi'sal mathal mathalu, da aka tir da misali irin nashi. Wala hadha thabata fi sahihi anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, da haka ya zo a cikin sahihul Bukhari, manzon Allah ya ce laysa lana mathalus saw, mu kam ba mu da mummunan misali, mu dai in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba mu da mummunan misali. Al'aidu fi hibatihi kal kalbi ya'udu fi qai'ihi, mu ba mu da mummunan misali irin na kare, mun ba mu da shi. Me yin kyauta daga baya anshe kyautar shi, ya yi kyauta ya karɓe kyautar shi, ya ƙwace ya anshe ta. To na misali shi misalin kare ne wanda zai amai ya dawo ya lashe aman shi. To mun ba mu da wannan ɗabi'a. Mu mutanen alheri ne, mu mutanen baiwa ne, mu mutanen sadaka ne, mutanen kyauta ne, mutanen sakin hannu ne. In ko muka bayar ba mu kowa mu karɓe. Da haka ba mu da mummunan misali. Kenan mutumin da yake kyauta daga baya ƙwace yana da mummunan misali, domin yana da kama da kare. To haka wanda Allah ya ba ilimi, ya mashi baiwa, ya karrama shi, ya mutunta shi, ya ba shi ilimin littafi, sannan ya shiryar da shi, daga baya ya watsar da ilimi, ya watsar da shari'a, ta misalin shi misalin kare. Allah kiyashe mai tsare mu. Wa qawlu, cewar Allah, wa anfusahum kanu yazlimu, ai ma zalamahum Allah. Da Allah ya ce kansu suka zalunta masu irin wannan ɗabi'a. Ma'ana wannan magana Allah bai zalunce su ba, walakin hum zalamu anfusahum, su da kansu ne suka zalunci kansu, bi iradihim an ittiba'il huda, saboda kaucewa da suka yi daga bin gaskiya, daga bin shari'a, wa ta'atal maula, suka bar biyayya ga Allah majibincin al'amarin kowa, ila rukuni ila dalil balwa, suka karkata zuwa ga duniya, wal iqbali ala tahsilil lazzat, suka tashi suna neman jin daɗin duniya, wa muwafaqatil hawa, da kuma bin son zuciya. To wannan shine abin da ya rage mana. Sai aya ta biyu cikin abin da aka karanta jiya. Allah ya ce mai yahdillahu fa huwal muhtadi, duk wanda Allah ya shiryar shine shiryayye ba shakka. Wa man yudlil fa ulaika humul khasirun, wanda kuma Allah ya batar Ko waɗanda Allah ya batar su ne hasararru. Qala Ibn Kathir yaqulu ta'ala, Ibn Kathir ya ce Allah yana cewa man hadahu Allahu, duk wanda Allah ya shiryar, fa innahu la mudilla lahu, lalle shi wannan mutum baya da mai batarwa, ba wanda ya sai zai batar da shi. Wa man adallahu faqad khaba wa khasira wa dalla la mahala. Wanda ko Allah ya batar da shi, to wani mutum kan ya taɓe, ya yi hasara, ya kuma ɓace, babu shakka, ba makawa wannan mutum ya ɓace, ba makawa wannan mutum batacce ne. Fa innahu ta'ala ma sha'aka, domin shi Allah duk abin da yake nufi shi ke kasancewa. Wa ma lam yasha lam yakun, abin da baya nufi baya kasancewa. Wala hadha jaa fi hadith Ibn Mas'ud, dan haka ya zo cikin hadisin Abdullah ibn Mas'ud, annabi na yin khutbal haja, yana yin khutbatul haja, yana cewa innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdi wa nastaghfiru wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Duk lokacin da manzo Allah zai wani jawabi ko zai yi wani wa'azi ko zai yi huɗuba, to sai ya buɗe ta da wannan huɗuba da ake kira khutbatul haja. Ya yi yabo da jinjina ga Allah, ya ce lallai godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, duk muna neman tsarin Allah daga sharrin kawunanmu da sharrin miyagun ayyukanmu. Duk wanda Allah ya shiryar ba mai iya batar da shi, duk wanda ya batar ba wanda ke iya shiryar da shi. Ina shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai baya da abokin tarayya. Ina shaida Annabi Muhammadu bawansa ne, manzonsa ne. To wannan huɗuba tana daidai da wannan aya, man yahdillahu fa huwa al-muhtadi wa man yudlil fa ulaika humul khasirun. Al-hadith bi tamamihi rawahu al-imam Ahmad wa ahlu sunan wa ghayruhum. Wannan hadisi ya zo cikakkensa a ruwayar Imam Ahmad a cikin Musnad da ashabu sunan duka sun rawaito wannan hadisi, Abu Dawuda, Nasa'i da kuma Ibn Majah. Shi yasa Albani, saboda muhimmancin wannan huɗuba, ya yi littafi a kanta, ya samu littafin sunanta Khutbatul Haja, ya yi kira zuwa ga masu da'awa, masu wa'azi, limaman juma'a, cewa su haddace wannan huɗuba su dinga kuma yin ta, domin ita ce manzo Allah ke yi. Don duk huɗuba da za ka yi, duk abin za ka faɗa a wajen wa'azi da sunan matashiyar wa'azinka, ba ta kai matashiyar wa'azin manzon Allah ba. Kuma duk abin da za ka faɗa, komai hikimarsa a wajen wa'azinka ko wajen huɗubarka, kai ne ka tsara ko wani ne ya tsara maka. Huɗubar ko haja annabi shi ya tsara ta. Sannan duk alkhairin duniya hutubatul haja ta kunshe shi. Ga dai jinjinawa da yabo ga Allah, ga tabbatar da aikin Allah, shi ke shiryawa, shi ke batarwa, sannan ga neman taimakon Allah, ga neman gafara Allah. Sai Allah ya datar da kai wajen wa'azinka, ya datar da kai cikin huɗubarka, ya cire maka riya, ya cire maka ji da kai, ya sa maka dogaro ga Allah in kana irin wannan huɗuba. Don duk alkhairin duniya ta kunshe shi. Shi sa wani almajirin Albani ya yi ma wannan huɗuba sharhi, ya fito da ma'anoninta don zaburar da malamai da limamai ya su haddace irin wannan huɗuba su dinga yi a koyaushe. Sannan Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون.
Wala qad zara'ana li jahannama kathiran min al-jinn wal ins.
Haƙiƙa mun talitta ma jahannama halittu da yawa daga cikin mutane, daga cikin aljanu da mutane. Lahum qulubun la yafqahuna biha, suna da zukata da ba su tunane da su. Wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, suna da idanu da ba su gani da su. Wa lahum adhanun la yasma'una biha, suna da kunnuwan da ba su ji da su. Ula'ika kal an'ami, wa'annan kamar dabbobi ne. Bal hum adall, sun ma fi dabbobi bacewa. Ula'ika humul ghafilu, wa'annan su ne gafalallu. Cewar Allah maɗaukin sarki wala qad zara'ana, kalmar zara'ana daga gare ta ne aka samu zurriya, har ake cewa zurriyar wane, zurriyatu wane. Saboda idan an ce zuriyar wane ana nufin 'ya'yan da Allah ya halitta sanadiyar wane. To zara'ana anan yana nufin khalaqana, wala qad zara'ana, lalle haƙiƙa mun talici li jahannam, mun yi ma jahannama talitta. Cewa li jahannam, lamun ɗin nan lamul aqiba ne, kamar yadda Allah ya ce li yakuna lahum aduwan wa hazana. To yadda li yakuna lahum lamun ɗin nan take lil aqiba, to haka li jahannama yake anan, lamun ɗin lil aqiba, cewa mun talitta ma jahannama halitta mai yawa daga cikin aljannu da mutane wanda za su rayu a duniya, ƙarshe jahannama ta zama makomarsu. Ga suna rayuwa a duniya amma 'yan wuta ne, 'yan jahannama ne, dan ƙarshensu wutar jahannama. To shi yasa ya ce li jahannama, dan jahannama, wato ƙarshensu, ƙarshen makomarsu shine jahannama. Allah kiyashe mai tsare mu. Minal jinni wal ins, daga cikin mutane da aljannu. Wanda wannan labarin gaibu ne Allah ya bayar. Wannan na nuna kuma ƙaddara gaskiya ce, domin gashi tuntuni tun kafin halittar sama da ƙasa da shekara 50,000 Allah ya yi wannan hukunci. Ba sama ba ƙasa ba duniya ba abin da ke cikinta, ba mutane ba aljannu, amma Allah ya ƙaddara za a yi duniya, za a yi sama da ƙasa, za a yi mutane da aljannu, sannan mutane da aljannun nan ga abin da za su yi. Wasunsu 'yan aljanna ne, wasunsu 'yan wuta ne. Tun gabanin halitta Allah ya hukunta haka. Shi aya take nufi, wala qad zara'ana li jahannama kathiran min aljinni wal ins. Man talitta ma jahannama, wannan talittawa da aka yi tun ba komi a duniya. Da haka kaddara gaskiya ne, Allah ya kaddara komi kafin kasancewarsa. Har makomar mutane Allah ya riga ya yi magana kanta, ya kaddara ta, an ƙara bayani a kanta. Wasu 'yan aljanna ne, wasu 'yan wuta ne. Allah ya riga gama wannan tuntuni. Da haka mai imani da kaddara, cewa kaddara gaskiya ce. Kuma imani da kaddara ya ƙunshi abubuwa guda huɗu. Abu na farko, imani da cewa Allah maɗaukakin sarki ya san komi kafin kasancewarsa, kamar sanin makomar kowa. Abu na biyu, Allah ya rubuta komi. Abu na uku, abin da yake nufi shi ke kasancewa. Abu na huɗu, kowa da komi halittarsa ne. To ina abubuwa guda huɗu su kaddara ta kunsa. To mu imani da kaddara, mu sallama ma Allah, kada mu yi jayayya kan kaddara. Abdullahi bin Abbas ya ce kaddara sirrin Allah ce. Kaddara sirrin Allah ce. Kada mu tona sirrin Allah, mu sallama, mu yi imani. Kada mu ce dan me, ya aka yi, dan me Allah ya kaza, dan me hukunta wasu 'yan aljanna wasu 'yan wuta, dan me, dan me, ko kusa. Allah ya wuce haka. Fa'alu lima yurid, mai aiwatar da abin da yake nufi ne. La yus'alu Amma yaf'al wa hum yus'alu. Ba a tambaya Allah ce dan me, ya wuce haka. Da duk abin da yake yanayi akan hikima da adalci. Ba a gitta ma Allah cikin hikimominsa, ba a gitta masa kuma cikin adalcinsa. Abin da yake nufi shi yake yi. To ya riga ya talici, ya yi ma jahannama talitta ta mutane daban-daban daga cikin aljannu da mutane. Tambaya anan, shiga wutar mutane da aljannu nasi ya tabbatar da ita, ko nasi ya tabbatar da shi cewa mutane za su shiga wuta, aljannu ma za su shiga wuta. Nasi ya tabbatar da haka. Amma magana shiga aljanna ga mutane, ita ma nasi ya tabbatar da ita. Mutane muminai da suka rayu akan tauhidi, suka mutu akan tauhidi, za su shiga aljanna. Nassi da ijma'i ya tabbatar da wannan. Amma aljannu fa, akwai nassin shiga su aljanna? Akwai? Ha, Allah ramma, ku lalaba mana wata aya da take faɗin aljannu za su shiga aljanna in akwai ta. Akwai? Hajji Abubakar, akwai? Malamai suka yi saɓani akan aljannu. Ita dai kaga shiga wuta ga ta ƙarar anan. Allah ya faɗa, ya ce wala qad zara'na li jahannama kathiran min aljinni wal insi. Daka za a samu 'yan wuta cikin aljannu, za a samu 'yan wuta cikin mutane. Sannan ayoyi da dama sun tabbatar da kuma mutane za a samu 'yan aljanna a cikinsu. Amma aljannu fa? Ha, malamai suka yi saɓani akan makomar aljannu. 'Yan wuta ne ko 'yan aljanna ne? 'Yan wuta dai akwai 'yan wuta a cikinsu, amma akwai 'yan aljanna? Malamai sun yi saɓani, kamar yadda Sheikh Muhammad Salih bin Uthaymin rahimahullahu ta'ala ya ambata. Yace dai wuta, bayan wannan aya, ayoyi da dama sun tabbatar mana da aljannu za shiga wuta. Kamar yadda Allah ya ce a wasu ayar, udkhulu fi umamin qad khalat min qablikum min aljinni wal insi fi nar. Daka wasu mutane za su shiga wuta, haka wasu aljannu za su shiga wuta da nasin Alkur'ani. Kuma Allah ya ce wa anna minnal muslimuna wa minnal qasitu faman aslama fa ulaika taharraw rashada wa amma alqasituna fa kanu li jahannama hataba. Wannan aya ma ta tabbatar da aljannu akwai musulmi, akwai ja'irai. Duk wanda ya musulunta cikinsu ya yi kirda don shari'a, ta ce zai shiga aljanna ba. Suka ce ya yi kirda don shari'a. Wa amma alqasituna, sai suka ce fa kanu li jahannama hataba. Amma ja'irai cikin aljannu su ne makamashin wutar jahannama. Kaga wannan mata nuna aljannu za su shiga wuta. Don haka in muka binciki Ƙur'ani za mu samu ayoyi daban-daban ire-iren waɗannan da suke nuna wuta aljannu za su shige ta ko mutane za su shige ta, kamar cewa Allah la'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Da haka shigar mutane da aljannu wuta ayoyi sun tabbatar da wannan. Ta ma shigar aljannu aljanna akwai ayoyi? In kun tuno ku gaya mana, ku jawo mana muji. Ga wani na ga ya buɗe Qur'ani. Malamai sun yi saɓani akan su aljanna za su shiga aljanna ko ba za su shiga aljanna ba. Ko suka ce lallai ko da muminansu ba magana shiga aljanna, sai dai kuma ba magana shiga wuta gare su. Tun ba shiga aljanna ba, ba shiga wuta ba, shiga ina? Kaga wannan magana tana da alamar tambaya. Ai an tudun arabi su ma za su shiga aljanna ai. A ƙarshe za su shiga aljanna. Mallam ya ce tudun arabi, ai an tudun arabi za su shiga aljanna gaba baya. Kwarai. To a Sheikh Muhammad Salih bin Uthaymeen ya ce maganar gaskiya, aljannu ma muminansu za su shiga aljanna. Wannan kam kaji Allah ramma ya ce wannan kam, saboda Allah adili ne, Allah na da tausayi, Allah na da rahama, kuma rahama Allah ta yawalci kowa, wa rahamati wasi'at kulli shay. Aljannu na ciki, muminan aljannu na ciki. Allah ya ce rahamata ta yalwaci komai.
Tun da koyi rahamar Allah ta yalwaci komai, ta yalwaci kowa, to aljannu ma sun shiga, aljannu mumine sun shiga. Da haka dalili na cikin suratul jinni akan cewa aljannu za su shiga aljanna. Ku zo mu je. Allah madaukakin sarki na cewa yu'raful mujrimuna bisimahum fa yu'khadhu bil nawasi wal aqdam. Suratul Rahman nake so in ce, suratul Rahman. Kaga wannan ya nuna aljannu za a samu yan wuta a cikin su. Dan me ya biyo baya? Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiba. Sai me kuma? Ha, kafin wannan ai za mu zo kan wannan, shi ita muke nema wannan. Hadhihi jahannamu allati yukadhibu biha al-mujrimu yatufuna bainaha wa baina hamimin an. Kaga wannan ya nuna za a samu aljanu yan wuta. Can ƙarshe sai ya ce wa liman khafa maqama rabbih jannata fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiba. To wannan dalili ne ƙarara na Alƙur'ani cewa muminan aljanu za su shiga aljanna. Dan Allah ya gwama mutum da aljani, ya ce wale man khafa maqama rabbih jannata, sannan ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiba. Da haka aljanna za su shiga aljanna. Dalilin na biyu a cikin suratul Rahman har yanzu, cewar Allah madaukakin sarki lam yatmishunna insun qablahum wala jan. Da yana magana kan matan aljanna hurul hin, sai ce wani namiji, wani mutum ko aljani bai taba shafar su ba gabanin mazajensu. Kaga mazajen kenan mutane da aljannu. Haka aljannu muminai su ma za su shiga aljanna kamar yadda mutane muminai za su shiga aljanna. Wannan ya fito da kyau? Tamam. Don haka bayanin da Allah ya yi na cewa wala qad zara'ana li jahannama kathiran min al-jinni wal ins, ya faɗi makomar mutane da aljannu ya za su shiga wuta. Ya halicci talitta, ya yi talitta ta mutane da aljannu masu yawa da za su shiga wuta. Ya kuma faɗi irin wannan wurare da yawa a cikin Alkur'ani. To haka ɓangaren aljanna Allah ma ya faɗa muminan mutane za su shiga aljanna, muminan aljannu ma za su shiga aljanna, saboda wayannan ayoyi da muka ji a cikin suratul Rahman. Cewar Allah lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha. Suna da zukata ba su tunani da su, suna da gani, suna da idanu ba su gani da su, suna da kunnuwa ba su ji da su. Imam al-Qurtubi ya ce laysa al-gharadu nafyul idrak, ya ce ba wai ana nufin ba su ji ba, ji na hakika, a in an yi magana suna ji, suna da hankali, suna tunani, suna da kuma idanu suna gani. To me Allah ke nufi da cewa suna da zukata ba su tunani da su, suna da idanu ba su gani da su, suna da kunnuwa ba su ji da su? Imam al-Qurtubi ya ce ba wai kore tunani ba ne gaba ɗai, ba kore ji ba ne gaba ɗai, ba ana nufin summun bukumun ba ne, a'a suna ji suna gani suna ma tunani, amma tunanin ba na lahira ba ne, ganin ba gani ba ne zai amfana a lahira, jin ba ji ba ne wanda zai amfana a lahira. To shi yasa Allah maɗauki sarki ya kore masu ji ɗin da gani da tunani, ba dan ba su da su ba, suna da su amma ba su da amfani. Shi yasa Muhammad bin Al-Qasim An-Nahawi yake cewa yana Allah na kore amfaninsu da tunane da ji da gani, yana kore shi ga lahira, cewa tunaninsu bai amfane su ba a lahira, ganinsu bai amfane su ba a lahira, jinsu bai amfane su ba a lahira. Saboda gani da ji da tunani suna da shi. Yanzu misali kafirai, in ana magana fasaha da kere-kere akwai kamar su? Ana fasaha da kere-kere ba tunani, ana kere-kere da fasaha ba a ji ba a gani. Ka kenan suna ji suna gani, amma irin na duniya ba irin na lahira ba. Shi yasa Allah ya ce ya'rifuna zahiran min alhayati dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Duniya kan sun san da kyau, suna da kyakkyawan tunani akan duniya, suna da gani kyakkyawa a duniya, suna da ji kyakkyawa a duniya, amma game da lahira Su gafalallu ne, ba abin da suka sani game da lahira. Da aka jin, ganin, tunanan bai masu amfani ba wanda zai tsirata da su a lahira. Kenan mai ma amfani shi? Dan ka zama mai tunanin duniya kadai, ka zama mai ganin duniya kadai, ka zama mai jin duniya kadai, baka tunanin lahira, baka ganin lahira, baka ganin, baka jin lahira, baka yin abin zai amfane ka gobe lahira. Ganin ya amfane ka? Da kai da mara tunane, mara ji, mara gani, kuna da bambanci? Ba ku da bambanci. To don haka Allah ya siffanta su da haka, yace lahum qulubun la yafqahuna biha, suna da zukata da ba su tunane da su, wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, suna da idanu da ba su gani da su, wa lahum adhanun la yasma'una biha. Da haka yace ulaika kal an'am, wa'annan kamar dabbobi ne, bal hum adall, sun ma fi dabbobi bata. Domin Ata ya ce al'an'amu ta'rifu Allah wal kafiru la ya'rifu Allah. Kaga kenan dabba ta fi shi, bisashe sun hi shi, gara bisashe da shi, don duk bisa, duk dabba ta san Allah, amma kahiri bai san Allah ba. Sannan abin zai gwada maka amfanin dabba, ita dabba tana da'a ga mai ita, ta kuma san mai ita, amma kahiri bai da'a ga mahaliccinsa, bai kuma san mahalicin ba. Duk mai kiwo ya san haka, dabba ta san mai ita kuma tana biyayya ga mai ita. In ma yi tsawa tana ji, tana ji kuma za ta fahimci me yake nufi. Ka je wajen masu kiwo ka gani, da dabba ta yi wajen gona sun yi wani ƙara sai ka ta kauce. Ta gane ko ta gane ba? Ta ma wa'annan Allah na ta kira, ya ayyuhan nas u'budu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, alladhi khalaqa, alladhi ja'ala lakum al-ardha firasha was-samaa'a binaa'a wa anzala minas samaa'i ma'a fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Amma ina ba su ji ba. Ka ko san ba dalili da ke nuna cancantuwar bautar Allah irin wannan dalili. Ya halicce ku, ya halicce wanda suka gabace ku, ya shimfiɗa maku ƙasa, ya sa maku sama gini, ya gina maku sama, ya saukar da ruwa, ya fitar da amfani, kuna ci kuna rayuwa. Dan me ba za ku bauta ma wannan ba? Ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun. Dan me suke shirka da wanda bai halicci komai ba? Wanda ma suke bauta halittarsa aka yi. Hadha khalqullah fa aruni ma za khalaqa alladhina min duni. Wannan halitta Allah ce, gata nan muna gani, ku gwada mana halitta wani wanda ba Allah ba. So nawa Allah ke kira ya ayyuhan nas, ya ayyuhan nas, amma kafirai ina, kamar kana kiran dabba. Kai gara dabba da su dai tana fahimta me ake nufi, tana sanin mai gidanta, tana sanin ubangijinta mai gidanta, amma su ba san ubangijinsu ba, kuma ba su da'a, ba su biyayya. Da haka Allah ya ce bal hum adall, sun ma fi dabbobin bata. Ula'ika humul ghafilu, wa'annan kuma su ne raukanannu ɗibgaggu. Kuma tabbas wa'annan raukanannu ne, ɗibgaggu ne, ba ɗibgewa da raukana da ta kai wannan. Qala Ibn Kathir rahimahullah, wallahu ta'ala alam.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allah ya amfanar da mu da abin da muka jiya, saka wa malam alkhairi. A ci gaba da neman taimakon aikin faɗaɗa makarantar sahaba, jiya an samu tara naira 2,340.
Ana ta yin baya.
Ana ta kasa. Jimilla kawai yanzu an tara naira 77,340. A wannan asusu har yanzu dai yana a buɗe, sai a zagaya waɗanda suka saba zagayewa. A sai tambayoyi. Wannan ce, akar makallahu, ya tabbata cewa ga sunna ba a yaƙi cikin watanni masu alfarma kamar haka: Muharram, Rajab, Zulqa'da da Zulhijja. To malam, har da jami'an tsaro na yanzu ba su yaƙi cikin waɗannan watanni ba?
Da sahaban annabi da suke yaƙi a jami'an tsaro ne ƙwarai, da wa'ancan da wa'annan duka ɗai, sai da daraja ba iri guda ba. Na'am.
Wannan ce, shin ko gaskiya ne haramun ne mutum idan ya sai da gida ya yi kasuwanci da kuɗin?
Na a sayar da gidan da yi koda kuwa ya yi wani abu na kuɗaɗen ya sayi wani hili.
Babu shakka ya tabbata a cikin hadithi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya sai da iqar, al-iqar, ƙasa, gida, gona, fili, duk wanda ya sai da su bai mai da kuɗin ga kwatankwacin su ba, to ba za a sa mashi albarka ba. Hadisin nan ya tabbata, Albani ya inganta shi, wasu malamai gabanin shi sun inganta shi, kuma masu sharhi ba su karkatar da hadisin daga ma'anar shi ba, sun tabbatar da wannan ma'anar. Lalle in ka sai da gida ka ce za ka yi kasuwanci, kuɗin ba su albarka. In ka sai da hili ka ce za ka yi kasuwanci, kuɗin ba su albarka. In ka sai da gona ka ce za ka yi kasuwanci, kuɗin ba su albarka. Kuma wannan abu ba sai an gaya wa ɗan Najeriya ba, duk ɗan kasuwa ya san wannan. 'Yan kasuwa da dama sun kare, sai suka sai da gidajensu, suka ja jari, suka sake karewa. Sai a waye gari ɗan kasuwan da ke mallakar gidaje ya koma bai mallaka komai, ko gidan zama sai ya buwaye shi. In dai ce zai dinga sai da gonakin shi ko hilayen shi ko gidajen shi wai don ya tashi ya ci gaba da kasuwanci, to bai zuwa ko ina, kuɗin Allah ba zai sa masa albarka ba. Saboda ita ƙasa albarka gare ta, gidaje suna da albarka, gonaki suna da albarka. Shi yasa ba a so a sai da su sai in za a sai wasu kwatankwacin su saboda albarkarsu. In ko ka sai da su, ka sai abin da bai kai su ba, to bai albarka shi kuma. Da ba za mu ce haramun ba ne, sai dai kai ba za ka amfana ba, ba za ka amfana ba, kuɗin ba za su yi maka amfani ba, ba za ka samu albarka ba. Da ka yi haƙuri, in an samu karaya, gidan da ake da shi a riƙe shi, filin da ake da shi a riƙe shi, gonar da ake da shi a riƙe. Amma kai kana sai da gidaje ne, ka sai wannan, ka sai wani, ko kana cikin wani ƙarami, kana da wasu kuɗi a gefe, sai ka sai da shi don ka cika ka sai wanda ya fi shi. To haka abin yake ga gona ko ga fili. In kai haka wannan babu laifi, za ka samu albarka. Amma kace ka juya ka yi kasuwanci, to kuɗin ba su albarka. Tabbas annabi ya faɗi wannan magana. Da ka a yi haƙuri a daina sai da gidaje don yin kasuwanci ko gonaki ko hilaye. Na'am.
Wannan ce Allah ƙara wa malam tauhidi ya kuma ƙara mahajiya lafiya. Malam, za ka ce game da mahanga addini dangane da uwayen da ba su kiran 'ya'yansu na fari da sunayensu, sai dai a ce wanga ko wanga?
Al'ada ce, al'adar ƙasar Hausa. Ana taɓa samun wani daga Nijar, ba wai mata ba, shi kan shi mijin bai faɗin sunan ɗane na farin. Na taɓa samun wani buzu mai gadi da ɗan ɗan shi ce wannan mai sunan shi, sai ce Allah ya mala, sai yake faɗi. To ba sani ba duka buza suke da wata ɗabi'ar ko wani yanki ne cikinsu, amma dai na taɓa ganin wani da irin wannan al'ada ce wadda bai ta kamata ba, wallahi ba daidai ba ne. Haka wata al'ada ta biyu, a cewa duk wanda an Muhammadu wai ba a kiran shi da sunan Muhammadu, wai sai dai a mai laƙani ko laƙabi. Wallahi ba daidai ba ne. Kiran sunan Muhammadu raya sunan manzon Allah ne. Ko sai ka ji yan ɗariƙa suna cewa to ai mala ana gudu a ɓata mai rai, ana gudun a buge shi, wai an ɓata mai rai kamar an ɓata annabi Muhammadu rai, ya an buge shi. Wannan kirme ne, ɓata ne ƙwarai. Annabi ya ce tasammu bismi, ku sa sunana. Annabi ya umarni a sa suna ne ga ɗaya, mu sanya mu ɗaya mu sunan Muhammadu ko mu kira su da sunan Muhammadu. Haka wai in an samu ɗa sunan uwa, sai a ce wai ba a kiran yaro da wannan, sai a ce momi ko a ce walida. Shi ma wannan duk batar da sunaye ne wanda bai halatta. Ko a ce a samu ɗan ɗa sunan uba, sai a ce baban gida. Duk wa'annan ɗabi'u ne mara kyau. Mu ahlu suna mai ƙoƙari mu raya, in an samu yaro suna mu kira shi da sunan shi. Sunan mahaifin mu aka sa mashi, sunan mahaifiyar mu aka sa mashi, sunan annabi mu aka sa mashi, mu kira shi da wannan sunan. Dan rayuwa ce, raya kuma sunan ne, sannan albarka ce ga shi yaron. Na ka ba wani magana baban gida, ba magana abba, a faɗi sunan kowa da suna ne, ba wata walida, sunan shi a faɗa, sunanta a faɗa, zanen ne wanda aka sa mata. Na'am.
Ya ce an ce ana sa karatun malam a Gold City FM amma a ƙarfe 9 na safe, amma ba sa ji. Ina ga wannan kwanakin bayan malam ya yi magana, akwai takaddama da aka samu da su cewar za su riƙa editin karatun malam, aka ce kuma ba za a yadda ba. To yana ga ya dalili gaba ɗaya suka dakatar da sawa.
Sauka lahiya.
Wannan ya ce mace mai ciki wadda ba ta yi azumi ya za ta yi ciyarwa, kuma kullum za ta ciyar ko tana iya haɗa kwanakin gaba ɗaya ta ciyar?
Duka biyu tana iya yi. Tana iya kullum ta kai azumi ta ciyar, tana iya ta haɗa kwanakin a ƙarshe ta haɗa ta ciyar.
Ya ce mace mai cikin da ke cikin gida ko da gaske ne za ta idan liman sallah ko da tana gabansa?
Akwai saɓani tsakanin malamai, bin liman tsakaninka da shi akwai shamaki. Wasu malamai suna halattawa, wasu suna hanawa. Amma Imam Bukhari ya yi babo ba akan halacci. Shi yasa ni nake ba da fatawa halacci. Babu laifin mace daga cikin gida ta bi sallah inda tana jin sautin liman ko sautin lada yana kaiwa. Tana halatta ta bi sallah, babu wani laifi don shamaki da ke tsakaninta da shi. Domin Annabi sallallahu alaihi ya taɓa sallar dare yana cikin runwa wanda ya zagaye kan shi, ya shiga cikin ruwa yana sallah. Sabai suka gano yana sallah, suka zo bayan ruwan suka yi sallah. Kaga tsakanin shi da su akwai shamaki. Haka Bukhari ce in akwai shamaki tsakanin liman da mamu, mamu ya bi sallar mamu ta yi daidai. Ya kuma kawo athar da dama. Wasu tabi'a sun ce babu laifi ka yi sallah tsakaninka da liman akwai titi, ba laifi mamu ya bi liman tsakanin shi da shi akwai titi ko tsakanin shi da shi akwai korama. Duk sun Imam Bukhari ya kawo wannan. Amma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah shi yana kan akasin wannan. Yana ganin inda akwai shamaki tsakanin mamu da liman to babu sallan mamu. Amma dai maganar Bukhari ita take da dalili, ita take da hujja. Naka babu laifi idan akwai shamaki tsakanin mamu da liman, mamu idan yana jin sautin liman ya bi sallah ce ta yi.
Ko yana halatta mai azumi ya shafa kwalli?
Yana halatta, duk da ido yana cikin hanyoyin da ke kai ga makogaro, amma ba kaiwa ba ce wadda take karya azumi. Don haka mai azumi akan magana ingantatta cikin maganganun malamai guda biyu shine yana halatta ya shafa kwalli. Wasu malamai sun tafi akan rashin halacci, amma magana ingantatta halacci. Haka kwalli, haka maganin ciwon ido idan mutum na ciwon ido, haka abun nan dan mace da ake ɗiga ga kunne ko ga ido ko ga wani, duk wannan suna halatta ga mai azumi a lokacin buƙata, a lokacin buƙata.
Wanda ya ce mutum ne ya ɗau azumi bayan ya yi sallar asuba sai ya haukace, kafin lokacin buɗe baki kuma sai ya dawo daidai ba tare da ya ci komai ba. Ya hukunci shi?
Malamai sun yi magana kan wannan matsala. Inda ya yi sahur da shi aka yi sahur, sannan hauka ta bijiro, daga baya ya dawo kan hayyacinsa, kamar yanzu masu matsalar shahuwar aljannu, to azumin su lafiya lau. Amma in haukar ta same cikin dare ya ɗore har rana, sai da rana ya warke, to babu wannan azumi. Amma in dai an yi sahur da shi sannan haukar ta bijiro, daga baya ya dawo cikin hayyacin shi, azumin shi lafiya lau yana nan. Amma in cikin dare har alfijir yake tuna cikin haukar, bai koma cikin hayyacin shi ba sai da rana, to wannan bai da azumin wannan ranar. Amma in ya ɗauki sahur, ya ɗauki azumi da rana, abin ya bijiro sannan ya kau, azumin shi lafiya lau.
Wanda ce ya hukuncin cewa sallallahu alaihi wasallam bayan liman ya karanta Muhammadu Rasulullah?
Cikin sallar farilla bai halatta, baya halatta cikin sallar farilla a yi ma annabi salati dan an karanta wata aya da sunan shi yake cikinta. Amma kamar yanzu sallar tarawihi, sallar dare, kana yi kai kadai ko kana da tare da liman, babu laifi nan. Imamu Sahawi ya rubuta wani littafi na salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kawo halaccin haka, babu laifi kai ma annabi salati idan kana sallar dare. Amma sallar farilla baya halatta da an ambaci suna annabi a yi mashi salati. Da haka abin da mutane suke kuskure ne da an karanta Muhammadu Rasulullah, wasu limamin ma da gangan suka yi, da gangan a jawo ayat, kuma da an zo ce Muhammadu Rasulullah sai a yi shiru, sai ka ji masallaci ya ɗauka sallallahu, a ba daidai ba ne.
Masha Allah, wa da kuma ansar wannan tambaya za mu dakata wannan tafsirar Alƙur'ani mai girma na da zo muku da masallacin Juma'a na Sahaba da ke shan Sabarin Gusau ta jihar Zamfara. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu dura inda muka kwana. A madadin babban limamin wannan masallaci a Sheikh Sa'id Ali mai kwarin Gusau da ke jagorantar wannan tafsiri, Da majabakinsa Malam Bashir Muhammad Ali Mai Kwano nake ce da kuma salamu alaikum wa rahmatullah.